بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه، يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم، قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan yammaci na Juma'a 21 ga watan Ramadan a shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 4 a shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Abbasiya wanda yake unguwar Agege a cikin jihar Lagos. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, malam, menene ingancin hadisin da yake magana akan buɗe sallolin dare da raka'o'i guda biyu khafifatani, ma'ana raka'o'i guda biyu marasa tsawo? Wannan hadisi ya inganta, yana cikin Sahihul Bukhari da waninsa. Da haka hadisi ne ingantacce. La'alla abin da ya sa mai tambaya ya yi tambaya, ƙila zai ga a inda ake sallolin tahajjudi ba a yin wannan, ba a fara yin waɗansu raka'o'i guda biyu a farko marasa tsawo, to daga nan kuma sai a shiga masu tsawon. Ina kyauta zaton dalilin da zai sa ya tambaya kenan. To shin farawa da su waɗannan raka'o'i guda biyun dole ne? Ba dole ba ne, amma dai cikar sunna ne yin haka. In za a yi an kyauta, in ba a yi ba ba za ka ce an yi laifi ba, ba kuma za ka ce sallar ba ta yi ba. Amma wanda ya yi ya fi samun cikakken lada. An gane ko? Waɗansu malamai sun fassara wannan raka'o'i guda biyun da su ne sallar nafilar da ake yi raka'a biyu bayan isha. To amma dai a ruwayoyin da suka zo game da sallar dare ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha, hadisin Abu Salama ibn Abdurrahman, ya nuna cewa Annabi yana fara sallar dare da raka'o'i guda biyu marasa tsawo, sannan kuma daga nan sai ya shiga yin masu tsawon. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce shin yana halatta a tayar da iƙama yayin fara sallar tahajjud? Sallolin nafila ba a yi musu iƙama, sallolin farilla su ake yi wa iƙama. Da haka ba a yin iƙama a yayin sallar tahajjud, domin sallar tahajjud nafila ce ba farilla ba ce. Idan ba a manta ba, a jiya mun cike da ƙarshen aya ta 77 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik da huɗu kai fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, har izuwa ƙarshe. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 75, faɗin Allah Maɗaukakin sarki afatatma'un. Kuma wannan shine darasinmu na 32 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه، يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah ya ce afatatma'una, shin yanzu kuna tsammani ne ay yu'minu lakum, cewa za su ba da gaskiya da ku, su Yahudawa za su yadda da ku, za su yi imani da ku, za su gaskata annabinku da littafinku da addininku, tsammaninku haka? To amsar shine in tsammaninka haka, ka daina tsammani. Baka da wata hujja da za ka iya gamsar da Bayahude da ita sama da hujjar da annabawa suka gamsar da shi da ita. Baka da wani abin da za ka ja hankalinsa da shi sama da abin da ayoyin Alƙur'ani da littattafan Ubangiji suka ja hankalinsa da shi. To amma duk da haka bai yi imani ba. Da haka kai ma kar kai tsammanin cewa zai yi imani da kai, zai yarda da kai. To wannan ayar tana nuna Yahudawa ba za su taɓa yarda da musulmi ba, ba za su taɓa yarda da Ƙur'ani ba, ba za su taɓa yarda da annabin ƙarshen zamani ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce walan tarda ankal yahud.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah ya ce haƙiƙa Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da ku ba sai dai fa in kun bi tafarkinsu. Da haka in ka ga ba Yahudu ya yadda da musulmi, to tabbas akwai alamar tambaya akan musuluncin shi wannan musulmin, domin sharaɗin ba Yahude yadda da kai shine ka bar addininka, ko dai ka bar shi duka, ko kuma ka rinƙa masa riƙon kai na kashi, kai baka yi shi ba kuma kai baka bar shi ba. To idan ka zamo akan wannan tsari, ba Yahude na iya yadda da kai, saboda ya san yanzu kai banza ne, baka san kanka ba, abin da shine yancinka da mutuncinka ka sake shi, shine addinin. To a nan shi kuma daman abin da yake so kenan, so yake daman kai ma ka bata kamar yadda ya bata, sai ai uwar watsi, sai ai ɗaya da ɗaya. Waddu law takfuruna.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Allah ya ce waddu sun so, law takfuruna, ina ma a ce za ku kafirta, kama kafaru, irin yadda suka kafirta, fatakununa sawa'an, sai ku zamo daidai da daidai. Wannan ƙauna ta ƙolin ƙoli da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ta Yahudawa na son su ga mun bar addinin mu, ba za su gushe ba, suna nan a kanta. Za su kuma yi aiki tuƙuru wajen su ga sun tabbatar da ita ta hanyoyin duk da suka samu dama. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wadda kasirun min ahlil kitab.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Ubangiji ya ce wadda kasirun min ahlil kitab, da yawa cikin ma'abuta littafi sun ƙaunaci, law yaruddukum, ina ma su maido da ku su sa ku yi ridda, kuffaran kafirai, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani. Kullum abin da Bayahude yake so, menene abin da zai sa musulmi ya bar musuluncin? Menene abin da zai sa musulmi ya kafirta? Menene abin da zai sa musulmi bayan yayi gaba ya dawo da baya da baya? Allah ya ce suna matuƙar son wannan abun ƙololuwar so. Shi yasa a duk ayoyin da muka karanta za ku ga Allah ya amfani da kalmar wadda wadda, wanda alwaddu so, ƙauna, Yana nuna abin ya kai inda ya kai a zuciya, ya ƙure, domin marhalatul wud ta wuce marhalatul hub. A cewa ne yana so da kalmar hubbu bai kai ba a cewa ne yana so da kalmar waddu, ya waddu. An gane ko? To da haka Allah ya ce suna ƙauna, ƙololuwar ƙauna na su ga sun sa kun yi ridda, kuma ba za su gushe ba suna bin duk hanyar da za su bi don su ga hakan ya tabbata. Wani lokaci sai amfani da ƙarfin soja, wani lokaci sai amfani da tsantsagwaron kuɗi wajen siyan wasu daga cikinku, wani lokaci su kawo wani abu da sigar taimako don ku saki jiki da su. Shi yasa sai ka sha mamaki, tura wannan da kullun Qur'ani yake ce mana su maƙiyanmu ne, Yahuda wannan da kullun Allah yake ce mana mu yi taka tsantsan da su, amma kuma za ka sha mamaki wani lokaci sai a ce su ne suke taimakon ƙasa kaza, suna taimakawa gajiyayyu, suna taimakawa wajen yaƙar cuta iri kaza, suna da ƙungiyar taimakon yara, taimakon mata da sauransu. To wannan maganar banza ce, ba taimako ba ne. Hasali to waye ya sa waɗannan mutanen da ake taimako cikin halin ƙaƙanikayi? Su ne. Yanzu ni ne ka zo ka sace min kuɗi kuma ka dawo kana san min, kana taimako na. Wane irin taimako kake mu? Ba gwanda ka bar min kuɗi na ba? Sun zo sun jefa mu a cikin fatara, sun jefa mu a cikin musibar yaƙi, kuma sun dawo suna bin mu a sansanin 'yan gudun hijira, kuma wai suna ba mu abinci, kuma sai mu ɗauka cewa taimako ne. Ba taimako ba ne ba, cuta ce da ha'inci da ƙiyayyar da Allah ya gaya mana ɗin su ne mana, ita take bayyana bisa ga salo-salo iri daban-daban. Duk abincin da zaka ba ɗan gudun hijira, komin daɗinsa a sansanin 'yan gudun hijira, gwanda ka bar shi a gidansa da 'yan uwansa ko da zai wuni da yunwa. Ka tambayi duk wani ɗan gudun hijira da ka zauna a sansanin 'yan gudun hijira ana baka naman kaza kullum da kwai da biredi da shayi da madara, da kuma ka zauna cikin iyayenka da 'yan uwanka da danginka kana cin ɗumame, kana cin gajala, kana kwana ma da yunwa wata rana, wanne ka fi so? Ba mai hankalin da zai ce maka ya fi son wancan. Kuma da yawan kyaututtukan da Turawa suke kawo mana na taimako na magunguna, to abin tambaya, wa ya kawo cutar? Su suke fesa ta kuma su zo su kawo mana magani kyauta. Idan muka saba da maganin suna ba mu kyauta, kuma sai su daina bayarwa don mu dawo muna siya. Harka ce ta business, baka sani ba ne. Shi yasa abu guda biyu duniya ba za ta taɓa zaman lafiya a kansa ba, shine cututtuka da yaƙi. In dai ba Yahuda yana na waɗannan abubuwan, ba za a daina su ba a duniya, sai dai in an daina a wani waje an ci an cinye, a kuma koma wani waje. Yanzu mu a Najeriya an gama da Maiduguri, yanzu an dawo ina? Zamfara da kaza da kaza. To idan za a yi maka critical analysis, bincike na diddigi da kwakwafi, me yasa waɗannan yaƙuƙukan ba za su ƙare ba? Saboda Turawa su suke da kamfaninnikan makamai a duniya. Shi kuma mai makami baya cin riba, baya samun ciniki sai ana me? Sai ana yaƙi. Da haka duk yadda za su yi su kashe kuɗi su haɗa yaƙi dan a dawo a sai makamai, sai sun yi. Tun suna ba da na kyauta har su zo za ka zo ka siya. To haka nan Turawa da Yahudawa su suke da kamfaninnikan magunguna a duniya. In kowa lafiyar salau, mai magani zai ciniki? Ba zai ciniki ba. Da haka dole sai an shiga laboratory an ƙirƙiri cututtuka an fesa su a duniya dan a zo a yi mai a sai magani. To kuma wannan ba komai yake nuna maka ba illa duniya ce kawai su a gabansu. In dai za su samu duniya, kowa ma ya mutu, ba su damu ba. Da yawan yaƙunƙukan da zaka ga ko junansu suna haɗawa don su gwada makamai ne a kanmu. Sai ka ga wata miskiniyar ƙasa wacce da ƙyar take cin abinci, da ƙyar tafi ƙarfin albashin ma'aikatanta, da ƙyar take kaza take kaza, sai a zo ana faɗa, kuma sai ka ga manyan makamai suna kai kawo. Gwadawa suke yi su rugurguza wannan ƙasa, in sun gama sun yi sabon makami sai su kunna wutar a wata ƙasar, can ma a je a gwada a rugurguza ta. Sun gama da Syria, sun gama da Iraki, sun gama da Libya. Haka haka suke yi wa ƙasashen musulmi ɗauki ɗaiɗai, ɗauki ɗaiɗai. Da haka ya kamata musulmi ya gane Allahn da ya halicce su ya fi ka sanin su, shi yake gaya maka labarin su waye su. Kila ka iya cewa to Allah in ya san da haka yayi maganin su man, to ai shi fa'alul lima yuridu ne, haka ya ga dama.
Amma shi ka'idar Allah baya faɗar cuta sai ya faɗi me maganinta. Baya faɗar cuta sai ya faɗi maganinta. Wannan alamar tausayin kenan da jin ƙai. Kuma abin da yasa irin waɗannan abubuwa suke gudana a duniya, saboda ita duniya Allah ya yi ta tamfararen waje ne, ba tabbataccen waje ba ne. To duk abin da aka yi shi tamfarare, dole ne a yi masa sababin da sai ya rushe, dan wannan alkawarin na zama na ƙwarya-ƙwaryar lokaci ya tabbata gare shi. Idan duniya an zauna babu rashin lafiya, to ai ba za a mutu ba. To kuma Allah bai yi a rayu a duniya rayuwa ta dindindin ba. Ya ce duk mai rai sai ya mutu, to sai ya kawo sababin da mutuwar za ta faru. Shi yasa ya ba su wa'ancan damammaki na su ƙulla yaƙi, ya ba su wa'ancan damammaki na su ƙirƙiri cututtuka su fesa don su sai magani, ya ba su waɗancan damammaki. Mu ma ijunan mun duk da imanin, sai wani lokaci shaiɗan ya shiga tsakaninmu sai ya kawo saɓani. To duk alƙawarin Allah ne na cewa ita duniya za ta ƙare. To amma hakan baya baka damar to tunda Allah ya ce duniya za ta ƙare, bari ka ɗau adda kuma kai ta sare kan mutane. A'a, tunda ya ce za ta ƙare, za ta ƙare, amma kai kuma bai ce kai ta'addanci ba, ka bar shi da aikinsa. Shi yasa ma yake fallasa maka asirin 'yan ta'addan. Kaga wane wane da kake gani abu kaza da yake ta'addanci ne, ba daidai ba ne. Wane wane abu kaza da kaga yana yi ba daidai ba ne, kuskure ne, kai kar ka yi irinsa. Ina fata an fahimci wannan. To da haka dai wannan aya tana nuna mana cewa Yahudawa maƙiyanmu ne, ba kuma za su taɓa yadda da mu ba sai dai in mun bar addininmu. Da haka a yau zai zama abun kunya ga wani ya fito yana buga ƙirji cewa wai Yahudawa sun yarda da shi kuma yana tutiya shi musulmi. Ƙarya kake yi, ko ka yarda ka bar musuluncinka sannan ba Yahude ya yarda da kai, ko kuma ka yarda da cewa ƙarya ne ba Yahude bai yarda da kai ba, ko da a zahiri ya nuna ya yarda da kai. Domin Allah da ya san zuciyarka ya san zuciyarsa, shi ya ce ba za ku taɓa haɗuwa ba sai ɗaya ya bar ɗayan, ko shi ya bar Yahudancin ya musulunta, ko kai ka bar musuluncin ka koma ba Yahuda. Kuma sau da dama mutane in an ce ba Yahude ba Yahude suna hango wata al'umma can a nesa. Ƙwarai akwai wata ƙabila sunanta Jews, an gane ko? To amma kuma aƙida ce, zai iya yiwa kana da aƙida irin tasu ko da jinsin ka ba nasu ba ne. Muna da baƙaƙen Yahudawa da yawa wanda duk abin da Bayahude zai yi za su yi maka. Duk tunani irin na Bayahude shi suke da shi. Duk abin da Bayahude ya faɗa a wajensu ya mafi abin da Allah da ma'aiki suka faɗa. An gane ko? Wannan abu ne wanda ya kamata mu waye kuma mu gane. Sannan aya da ta ce ba za su yi imani da mu ba, ba ana nufin dukkaninsu ba, sai dai mafi yawansu. Shi yasa ayar ƙarshe sai Allah ya ce kasirun min ahlil kitab, wadda kasirun, mafi yawansu haka suke. A cikin Yahudawa duk da yawan da suke da shi da duk da daɗewar da suka yi a duniya, amma idan ka kalli population na musulmai, percentage na musulmai a cikinsu kaɗan ne, ya kusa ma ka ce kamar babu, ko ba haka ba? To amma dai alkawarin Allah ne duk lalacewar al'umma ba a rasa na Allah. Amma wani lokacin sai ka ga percentage ɗin, adadin ƙarancinsa ya kai inda ya kai. Yanzu a cikin ƙabilun Najeriya akwai ƙabilar da adadin musulmi a cikinta yana da yawa, ko ba haka ba? Akwai ƙabilar da ba za ka ce babu musulmi a cikinta ba, amma in ka haɗa da ƙarancin musulmin cikinta da wanda suke ba musulmin ba, sai ka ce ma kamar ba musulmai a cikinta. Yanzu ka kalli ƙabilar Yarbawa, percentage ɗin musulmi a cikin Yarbawa yana da yawa, yana da yawa. Yanzu in baka taɓa zuwa kudancin Najeriya ba, sai ka ɗauka ba ma musulmi a kudancin Najeriya. In baka san Bayarabe ba, sai ka ɗauka ma gaba ɗayan Yarbawa ba musulmi. Amma abin da zai baka mamaki, sai a ce maka musulmin Yarbawa sun fi kiristocin Yarbawa yawa, kuma haka ne, amma rashin sani ne. To amma Inyamuri fa, percentage ɗin musulmi a cikin Inyamurai kaɗan ne ƙwarai da gaske, amma akwai, amma kaɗan ne. Musulmin Inyamurai ba su kai ba 2% na percentage ɗin Inyamurai. Wannan kuma wata hikima ce ta Allah, ba iyawan mutum bace, ba dabararsa bace. Amma idan ka dawo cikin Hausawa ko Kanuri ko Nufawa, sai ka tarar akwai musulmai da yawa. Wannan kuma wata hikima ce ta Allah da kuma wani sababi. Cikin Fulani kam da Kanuri asali ma babu wanda ba musulmi ba, su kan duk musulmai ne.
Yanzu ne da 'yan mishan suka sa effort, suka sa ƙarfi, sai da suka samar da Kiristoci Kanuri, suka samar da Kiristoci Fulani. Amma asalin Bafulatani ba Kirista, asalin Kanuri ba Kirista. Me wannan yake nunawa? Daɗewar Musulunci a cikin waɗannan ƙabilun. Musulunci ya shigo tun da wurwuri kuma sun karɓe shi. Domin daular Maiduguri, an gane ko, daular Borno kenan, Musulunci ya daɗe a ita daɗewa sosai kan ya zo cikin Hausawa. Bare-bari sun riga Hausawa shiga Musulunci. Da haka su suna da daula. Shehu Ɗan Fodiyo bai yaƙi daular Maiduguri ba. Ko da ya zo ya tarar da su da musuluncinsu kuma da iliminsu. Amma daman Hausawa ne aka zo aka tarar da su maguzawa. Ko da sun karɓi musuluncin a baki ne, amma ba sa komai da musuluncin sai suna. Wannan yasa Shehu ya yaƙe su. Shi ko Shehu asali Bafulatani ne. Kuma abin da yasa haka, saboda Larabawa sun shigo Najeriya ne ta arewa. Da haka shi yasa Musulunci yayi saurin shiga arewa, ya mamaye wajaje da dama a arewa. Kamar yadda Turawa kuma sun shigo Najeriya ne ta kudu, ta ruwa. Ruwa suka biyo suka shigo Najeriya. To shi yasa mafi yawancin 'yan kudancin Najeriya zama Kiristanci suke bi, saboda baƙin da suka zo musu da addini na Kiristanci suka zo musu da shi, kamar yadda mu kuma baƙin da suka zo mana da addini na Musulunci suka zo mana da shi. Shi yasa zaka ga waɗannan ɓangarori guda biyu na wannan ƙasa tamu mai albarka, zaka ga kowanne da irin al'adun da suka fi tasiri a kansa. Al'adun waɗanda suka kawo masa addini ne. Duk yadda mutumin kudu ya kai da addini, sai kaga al'adar Turawa a tare da shi, saboda Turawa sun masa tasiri wajen kaya, wajen al'ada, wajen kaza, wajen kaza. Kamar yadda kuma duk yadda Bahaushe ya kai da musuluncinsa, sai kaga al'adar Larabawa a tare da shi, saboda Larabawa sun yi tasiri a cikinmu ta fuskar kayan sawa, ta fuskar al'adu da ma sunayen abubuwa da yawa, wanda a yau ba mu da na Hausa, sai na Larabci muke amfani da shi, saboda Larabawan su suka kawo mana. Larabawa su suka kawo mana. Yanzu wannan abin da na taba a kaina, ya sunansa? Hula Larabci ne. Bayan hula fa? Tagiya Larabci ne. Faɗi sunanta da Hausa. Ba ta da suna da Hausa, saboda Larabawa suka kawo mana ita. Hula, idan Balarabe ya ce hulla, yana nufin set ɗin kaya iri ɗaya, shine hulla. Tun daga hular har rigar har wandon iri ɗaya shine hulla. Shine Bahaushe ya ce hula. Amma ɗagiya da Bahaushe ke cewa tagiya, ana nufin abin ɗorawa a sama, ɗagiya. Inna lamma ɗagal ma'u, daga ɗaga ne, ɗagiya. An gane ko? Da haka akwai abubuwan da yawa da yau inda zaka tambaye Bahaushe bai san su ba, saboda asali bayi da su. Yanzu wannan da nake nuna maka, ya sunansa? So nake ku faɗa da kanku. Taga Larabci ne, ɗaga. To ina Hausa? Window Turanci ne. Ba mu da shi. Asalin gine-ginenmu na Najeriya babu ita. Turawa suke da shi, sai Larabawa. An gane ko? Da Turawa suka zo da shi ta kudu, sai suka ce masa window, sai yan kudu suka ce window. Larabawa da suka zo da shi ta arewa sai suka ce ɗaga, sai ɗan arewa ya ce taga. Shikenan. Yanzu kamar shayi ne, ya sunan shayi? Shayi Larabci ne. Ya sunansa da Turanci? Tea. A wajen Bature shayi tea, a wajen Balarabe shayi shayi. Bature ya kawo wa 'yan kudu shayi suka ce tea, ya kai wa Balarabe ya kai wa 'yan arewa shayi da sunan shayi, muka ce shayi. To in muka ɗauki wannan salo, za mu fito da abubuwa da yawa ba mu da sunayensu. Sai ka samu ko dai Turanci ko kuma me, Larabci. Wani abun muna da sunansa, amma tasirin waɗannan al'ummomi guda biyu da suka zo mana sai yasa mun manta da namu mun koma nasu. An gane ko? Mun manta namu mun koma nasu. Yanzu kwanaki na sati da muke da su, gaya min na Hausa. Asabtu, Asabar kenan, Larabci ce. Al'ahad, Lahadi, Larabci ce. Al-ithnain, Litinin, Larabci ce. Al-thulatha, Talata, Larabci ne. Al-arbi'a, Laraba, Larabci ne. Al-khamis, Alhamis, Larabci ce. Al-juma'a, Juma'a, Larabci ce. To gaya min na Hausa. Baka da su, amma ba babu ba ne, mantawa muka yi da su.
Ka dawo wajen 'yan kudu, ina jin da akwai wani Bayarabe, ya sunan kwanaki? Ina jin sai dai Monday, Tuesday, Wednesday, ko suna da su? Aiku, Aje, to su suna iya kai nasu, kaga su basu manta da nasu ba. Amma Bahaushe yanzu ko jami'a ka je faculty na Hausa, zai wahala ka samu cikakkun kwanakin Hausa, amma akwai ranar Kalele wanda ake a najan ni gidan gwauro. Ranar Kalele, ranar menene, ba kowa ke iya kawo su ba. Bahaushe yana da su amma ya manta da su saboda na Larabci ya danne nasa. To haka in ka shiga duniyar abinciccika. To wannan dai yana nuna mana wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala ya sanya Larabawa suka shigo ta arewa suka taho da addinin Musulunci. Wannan ya sa mafi yawancin 'yan arewa suka zama musulmai, Hausawansu, Fulaninsu, Nufawansu da yawancin ƙabilun arewacin Najeriya. To haka nan Turawa kuma suka shigo ta kudu, sai zama mafi yawancin 'yan kudancin Najeriya Kiristoci ne, saboda Turawa sun shigo da addinin Kiristanci. To da haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana, ba Yahude ba zai taɓa yadda da kai ba sai ka bi addininsa. An gane ko? To amma ba yana nufin cewa dukkaninsu ba, ba yana nufin dukkaninsu ne ba su imani ba, amma percentage ɗin masu imani a cikinsu kaɗan ne. Yanzu duk waɗannan ayoyi na Ƙur'ani da muke karanta da ma wanda za mu karanta akan Yahudawa, duk da haka inda za a zaunar da kai a ce lissafa ba Yahude 10 a zamanin Annabi wanda suka musulunta, ba za ka iya kawo su ba. Ni dai ban san 10 ba. Ƙololuwa in ka irga ka tike a huɗu zuwa biyar: Abdullahi ɗan Salam, Ka'abul Ahbar, Wahab ibn Munabbih. To waɗannan su nake iya tunawa. In an matsa za a samu waɗansu, amma dai zaka tarar ba su da yawa. To yanzu a ce dan Allah tsawon wannan lokaci da aka ɗauka da waɗannan ayoyi da ake ta ruwansu, amma iyakarsu kenan a cikin Musulunci. Ai kaga wannan ya nuna maka mai taurarewa su, ba fa hujja aka gaza ba su ba. Duk ta inda za a ƙure su da hujja sai da aka ƙure su. Ba wai gaskiya ce ba a zo musu da ita ba, ba wai ganin gaskiyan ne ba su ba, ba wai saninta ne ba su ba. Wannan yana nuna maka taurarewarsu da kafewarsu akan kafirci da kuma kyamatarsu zuwa ga Musulunci. To in kana da hankali, kai ma ana nuna maka ne ka zama mai kafiya akan addininka. Su sun kafe akan addininsu duk da ƙarya ne, kuskure ne, ɓata ne. Dan me kai za ka yi wa naka addinin riƙonsa kai na kashi? Dan me kai za ka kasa dagewa akan naka? Yanzu a ce maƙaryaci ya dage akan ƙarya, amma mai gaskiya ya kasa dagewa akan gaskiya, haka ya dace? Su fa sun tabbatar da cewa wallahi in sun je lahira wuta za su shiga. Da kansu suka ce lan tamassana naru illa
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Kaga dai ba Yahude duk san kansa, duk yadda yake wanke kansa, duk yadda yake nuna shi shine nagari, amma yadda zai shiga wuta. Ai ka san wahala ta yi wahala, an kai shi bango, amma sai ce eh zan shiga wutar amma ba daɗewa zan ba. Ai maganin kar ai kai a soma, ka ce ba za ka shiga ba mana. Da kansu sun yadda za su shiga wuta. To kai kuwa a mafi kyakkyawan zato ka yadda da cewa in ka bi abin da Allah da ma'aiki suka ce ka bi, aljanna za ka tafi direct. Wannan shine 75% ko 85% kai ko 95% ma na duk mai imani, aljanna ce. To amma wanda ya yadda zai shiga wuta ya fi ka dagewa akan abin da yake, duk da ya san wuta zai je, amma kai da ka fi zaton aljanna za ka, shi kansa ya san kai ɗin nan zato mai ƙarfi aljanna za ka, amma kuma kai ka rinka sako da aljanna. To wannan yana nuna maka lusarin wasu daga cikin musulmai, rashin dagewarsu akan addininsu, yadda Yahudawa suke burge su duk da abin da Allah ya gaya musu game da suwaye Yahudawan nan, tsoronsu da rashin jarumtakarsu akan gaskiya, duk da sun san gaskiyar nan aljanna za ta kai su. To da haka dai Allah subhanahu wataala yana so ya gaya mana, ya rage mu bi ko kan mu bi, duk ka'idojin da Yahudawa za su sa mana mu cika, ba fa za su yarda da mu ba. Da Yahude ya zuga ka in kai ma'aikacin gwamnati ne ko shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, ka sato kuɗin ƙasar ka ka kawo mai, Ya ce ba matsala zai tsaya ma, wallahi ba zai tsaya ma ba, zai dai karɓi kuɗin, amma magana banza ce na ya tsaya ma. Ku tambayi manya-manyan shugabannin ƙasa da aka yi tarihinsu a Afirka, Yahudawa suka ziga su, ku sato kuɗin ƙasar ku, ku talauta ta, ku zo za mu ba ku mafaka. Ga babban misali, shugaban ƙasar Zaire, Mobutu Sese Seko, shekara 60 da wani abu yana mulkar ƙasarsa, duk ya kwashe kuɗin ƙasar ya kai musu, sai da ya kai ya fi ƙasarsa kuɗi. A ƙarshe ya yi ta mulki, ya yi ta mulki, a ƙarshe talakawa suka yi masa bore, Turawa suka ba shi jirgi, aka ɗauko shi aka kawo shi. Da aka kawo shi kwana ɗaya biyu, buƙata ta kama shi, ya ce a ba shi kuɗinsa, suka ce hauka kake yi, a ina ka samu kuɗin, wace sana'a kai ka tara? Farkon abin da za su fara nuna maka kenan, wannan kuɗin a ina ka same su? In kuma ka ce sai mun baka kuɗi, to muna da doka, za mu kai ka kotu, in kai proving kuɗinka ne, shikenan sai mu baka. Dole ya dawo yana rarrashin su, yana ba su haƙuri. Kaga ina sharuɗa da ƙa'idojin da suka ziga ka da su na ka talauta ƙasar ka kai musu kuɗin? Duk wannan ƙa'idojin na banza ne, na ruɗi ne. Manya-manyan shugabanninmu da muke da su a Najeriya, da yawansu suna da kuɗaɗe a hannun Turawa, kuma kuɗaɗen ƙasa ne, kuma wallahi kuɗin yanzu ba su isa su kai gare su ba, ba su isa ba ko da wasa. Ka kai musu misali, ka kai musu ₦100, billahi lazi baka isa su baka ₦20 a ciki ba. Kaga kaso 1 cikin 5 kenan, baka isa ba. Lokacin da kake mulki za su zuga ka, za mu baka tsaro, za mu baku tallafi, za mu kaza, za mu baka security, in kana so ka zarce za ka zarce, za mu baka goyon baya, za ka samu United Nation backing. Wallahi din na banza ne. In an zo ma 20,000 ko ₦20 ɗin da za su baka misali a cikin 100, shi ma da sharuɗa. Sharaɗin ba za su baka zunzurutun kuɗi ba, sai dai su baka kaza kuɗi, kaza kaya, kuma sharaɗin sai dai a ƙasarsu za ka sai kaza. In ma kuɗin suka baka, ba su yadda suka je ka kashe a ko'ina ba sai a wajensu, saboda tsabar son kansu. To wannan ma duk in kana da rai ne, da ka mutu ‘'ya'yanka ba su isa su kai ga wannan kuɗin ba. To dan Allah ina hankalinmu da wayanmu da tunaninmu yake ɓacewa? Shi yasa shugaban ƙasar Rasha yake faɗa, Vladimir Putin ko, ya ce ku 'yan Afirka abin da nake mamakin ku, kun yarda da Turawa kamar me? Suna sa ku kuna kashe ƙasarku, suna sa ku kuna rusa ƙasarku. Waɗannan ba mutanen arziki ba ne. Shi ma fa arne ne ɗan uwansu, bature ne ɗan uwansu, amma kaga yake gaya mana. Kwana-kwanan nan da aka fara faɗan Rasha da Ukraine, me Turawan yamma suke faɗa, Amerika da Ingila da 'yan kanzaginsu su Faransa? Wai me yasa suka ji shugabannin Afirka sun yi shiru? Ga wawaye. So suke mu ɗauki sojoji mu kai musu. Su fa sun kasa, har yanzu sun kasa su tura sojan Ukraine ya taya Ukraine faɗa. Sai dai a ce za a ba su makami. Yo makami ba mai harba, makami zai harba kansa ne? Makamin banza. Shi kuma shugaban ƙasar Rasha ya ce in sun isa, in uwarsu ta haife su da jini, su sauka su gani. Su sauka su gani a ƙasar Ukraine, su ga me zai musu. To amma ga wawaye, ga ƙattun banza, ga zaune gari banza, ga 'yan mutuwa daɗi dan wasu. Haka suke mana, daga mu 'yan Afirka sai Turawa, haka suke wasa da hankalinmu a duniya. Yanzu lokacin da suke so su rusa Rasha, su suka sa ƙasashen Larabawa suka rinka zuga matasa jihadi ne a fito a yaƙi Rasha. Duk su Usama bin Laden daga nan aka yi recruiting ɗinsu, suka sauka Afghanistan don su rusa musu Rasha. Amma suna gama rusa Rasha sai suka yi declaring ɗin Alƙa'ida terrorist, su kashe su. Duk wanda suka yi amfani da shi suka kashe ƴan uwansu da shi ko suka biya bukatarsu, a ƙarshe za su ga za ka zame musu matsala, sai su declaring yanzu kai terrorist ne, yanzu kai barazana ne a gare su, a kashe ka. Wannan shine abin da yake faruwa, wannan shine makircin Bayahude a jiya da yau da gobe zai ci gaba, matuƙar musulmi bai waye ba, bai san waye Bayahude ba. Amma yau abin mamaki, in magana za ka yi tasa tafi burge ka sai ka kwaikwaye shi. Me kake buƙatar ka kwaikwayi Bayahude? Tsarin magana kana da shi a musulunci. Nana Aisha ta ce manzo Allah baya zubar zance irin naku haka, daki daki yake magana. Ya so da dama in ya zo kan kalma sai ya maimaita ta sau uku dan a fahimta. Yanzu hatta magana kana buƙatar ka koyi ta Bayahude? Ballantana shigar kaya, ballantana wata ɗabi'a, ballantana tsarin rayuwa, ka ce kai ma daga kai sai matarka Sai 'ya'yanku biyu, namiji da mace, sai karanku, haka za ka rayu. To su ma ɗin sun bi wannan hanyar bata bulle ba, kuka suke yau da abin. Mutane suna ƙare musu, sun saci kuɗin Afirka, sun sata, sun sata, sun tara, ba masu cin kuɗin domin sun ƙayyade iyali. Yanzu ka je Cana ka gani yadda ake tutiya da son haihuwa. A Cana da 'ya'yanka sun wuce uku ka zama ɗan gatan gwamnati, komai yi ma ake yi saboda son 'ya'yan ake yi. Amma mu sai su zo ƙasashen mu su rinka cewa mu rage haihuwa saboda banzaye ne, sun san za su zuga mu mu yi. Ka tambayi tarihin iyayenmu da kakanninmu, da me suka samu arziki? Da yawan haihuwa. Kowa ya koma ƙauyensa, in dai ɗan asalin ƙasar Hausa ne, ya tambayi sarkin garinsu ‘ya'yansa nawa, me ya ja aka yi masa sarautar? Arzikin ‘ya'ya. Ka je ka tambaya attajirai a ƙasar Hausa, ya aka yi suka fi kuɗi? Yawan ‘ya'ya ga albarkar gona. Kowa safiya ta yi zai tattara ‘ya'yansa su tafi gona, da haka rumbunsa sai ya fi na kowa girma, ya fi kowa arziki, saboda ‘ya'ya albarka ce, mutum albarka ne. Amma mu sai su zo su yi ta zuga mu. Kuma lokacin da suke cewa mu rage haihuwa, muna haihuwar kuma Allah ya binne mana arzikin da za mu ci. Ba inda Allah ya taɓa yin halitta ya bata cikin talauci, ba inda Allah ya taɓa yin bayi ya ba su da yunwa. Shi yasa Allah ya ce kawa ya fi kashe kuɗi. In dai gwauro shi yake ɗaukar nauyin kansa, ba tuwon gandu yake ci ba, ba taimakonsa ake ana ba shi tuwo a gidansu ba, billahi lazi rayuwarsa ta fita mai tsada, mai aure tsada. Allah bai taɓa ɗora ɗawainiya ya bar mutum da ita ba, baya yi. Shi yasa yau zaka ga wanda ya fi rufin asiri cikin mu wanda yake kula da iyalansa. Duk mutumin da kaji yana ta wash wash, in ka bibiya iyalansa ya wulaƙanta, sai Allah ya wulaƙanta shi. Amma in dai Allah ya ɗora ma aiki kana yi, to wallahi ka sha kurmin ka, kullum buɗi ne zai rinka zuwa maka. Da haka ya ƴan uwa mu gane mu waye, ba wani abu da Bayahude yake da shi wanda zai burge mu, ba wani abu da Bayahude yake da shi wanda za mu yi sha'awa mu kwaikwaye shi. Duk abin da Bayahude yake da shi muna da wanda ya fi nasa, ballantana ma ina yake da shi ɗin. Ba wani abu da addinin mu bai koya mana ba, ba wani abu da addinin mu bai wayar mana da kai game da shi ba. Addinin mu bai ce mu cuci kowa ba, bai ce mu zalunci kowa ba, amma macutan mu sai da ya gaya mana ga macuta ga kuma irin zaman da za mu yi da su. Tunda Allah ya kaddara duniyar nan tamu ce tasu ce, dole sai an zauna hanya mai haɗin zumuntar dole, dole cin kasuwa da maki. Amma sai Allah ya sa wa kowa ka'ida, kar ka cuta, kar a cuce ka. Ba kwa da wawancin da ya kai ƙarshe sama da ka san wane maƙiyinka ne, macucinka ne, kuma ka kai kanka da kanka wajensa. Ƙarshen hauka ta ƙare ga wannan, saboda hankalinka bai ma amfani ba, wahayin da Allah ya saukar bai ma amfani ba, yau da gobe da ake koya bata amfanar da kai komai ba domin baka koya ba. Domin wani abin ko Allah bai ce ba, ko hankalinka bai nuna maka ba a tafarar ɗaya, yau da gobe ta isa ta koya maka. Ba abin da ba mu gani ba a wannan rayuwa, ba abin da ba mu gani ba a wannan duniya, a kanmu ko a maƙotanmu ko wanda addininmu ya ba mu tarihi an yi tun kan a halicce mu game da waɗannan mutane makiyan duniya, makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya addinin gaskiya. Da haka Ubangiji ya ce afa tatma'una ay yu'minu lakum, tsammanin ku za su imani da ku, to in kuna wannan tsammanin ku daina, in ba gagin bacci kuke ku farka. An gane ko? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin wani ɓangare daga cikin su suna jin zancen Allah. Zancen Allah a nan waɗansu malamai sun fassara shi da attaura, domin attaura zancen Allah ce, Linjila ma zancen Allah ne, Qur'ani ma zancen Allah ne. Da haka Yahudawa suna jin zancen Allah, kamar kai ne musulmi a ce kana jin zancen Allah lokacin da ake karanta maka Qur'ani, domin zancen Allah ne. To Yahudawa sun ji zancen Allah, sun fahimce shi, amma sai suka caccanja shi, suka mummurɗa shi. Inda Allah ya ce ayi suka ce caye kar ayi, inda ya ce a bari suka ce caye ayi, inda ya ce halal suka ce haram ya ce, inda ya ce haram suka ce halal ya ce, duk suka canja masa zance, ba dan komai ba sai dan su ɓatar da bayinsa, dan su ci gaba da bautar da mutane. Domin shi mutum yana daga cikin hanyar da ake bautar da shi ya zama bai san gaskiya ba, ya zama bai waye ba. To in bai waye ba sai kai ta cutarsa, sai kai ta danne shi. Amma daga zarar da mutum ya san gaskiya ya waye, to bautar da shi baya yiwa, zaluntarsa ba ta yiwa. To su Yahudawa babban manufarsu a duniya su bautar da kowa, kowa ya musu hidima, kowa ya zama bawansu.
Ya zama suna da damar su kwashi arzikin ƙasa na kowace ƙasa. Bayan su suka zo suka karkasa duniyar, suka ce nan ƙasar suwa ne, nan ƙasar suwa ne, suka ƙi su bar duniya ta zauna guda ɗaya dan kada musulmi su samu ƙarfi, dan kada a samu zumunci, suka karkasa ta. Amma kuma duk da haka suke bi ƙasashe suna satar kuɗin mutane. To da haka Ubangiji ya ce kar ku yi tsammanin za su taɓa yadda da ku, domin inda za su yadda to da da Allah za su yadda. Inda gaskiya suke nema da sun yi imani da Attaura, da sun bi abin da addinin su ya zo musu da shi, amma ba su bi ba. Waɗansu malamai suka ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin wani ɓangare nasu suna jin zancen Allah. Suka ce wancan mutum 70 da Annabi Musa ya tsinta daga cikin su ya tafi da su dutsen Turi Sina suka ji maganar Allah. Da Allah ya gaya mana واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Allah Maɗaukakin sarki da ya turo Annabi Musa, Annabi Musa ya zo yi wa Yahudawa bayani cewa shi annabin Allah ne kuma Allah ne ya aiko shi. Kuma ga ma littafin Attaura ya bashi, Attauran nan magana Allah ce. Suka ce, ah, Allah yana magana ya Musa? Ya ce ƙwarai ko yana magana, ni ma mukan yi da shi. Sai suka ce to mu je inda gaske ne mu ji maganar Allah. To shine sai Allah ya ce da Annabi Musa zaɓo mutum 70 daga cikin su dattawa su zo zan yi magana su ji. Aka zo da su kuma Allah ya yi magana suka ji. A ƙarshe suka ce ya Musa, wani kasa ya ɓuya yake mana magana ba Allah ba, inda gaske Allah ne ya fito mana mu gan shi. Shine wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah ya ce ka tuna musu yayin da iyayenku suka ce da Annabi Musa, ya kai Musa, ba za fa mu taɓa yadda da kai ba har sai mun ga Allah kiri da mu zo, duk da mun ji magana amma ba mu yadda shi yake yi ba. To kaga mutumin da Allah ya yi magana ya ce bai yadda ba, kai sai ka yi yadda? Ba zai yadda ba. Suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. To kai kuma sai kai tsammanin za su yi imani da kai? Afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah? Ba zai yi ba. To da haka wasu malaman tafsiri sun fassara fariqun minhum yasma'una kalam Allah su ne waɗancan mutum 70. Kalam Allah din shine zancen da Allah ya yi da su a dutsen Tur Sina. Ubangiji ya ce summa yuharifunahu, sannan kuma daga baya suka zo suka caccanja maganar. Ko da Annabi Musa ya magana da Allah ya magana da su tare da Annabi Musa, da suka dawo ba su goyi bayan Musa cewa eh ai sun ji maganar Allah ba. Kawai ca suka yi Musa dai ya kai mu wani waje an yi magana mun ji, kuma mun ce bai magana ya fito mu gan shi bai fito ba. Haka sun ɓata magana. Su da aka kai su su zamo shaidu su zo su gaya wa mutanen gari don su ma su imani, to kuma sun rusa. To da haka Allah ya ce thumma yuharrifunahu, sai su caccanja maganar. Inda aka ce da su hidda sai su ce hinda. Shine fa baddala allazina zalamu.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce azzalumai suka canja magana wacce ba ita aka gaya musu ba, daidai da yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Sun fahimci maganar amma sai suka canja ta. Kamar ni ne in aike ka bakin titi in ce je kaka ce wane ya zo, da ka je kai kuma sai ka ce da shi ya ce kar ka zo, ko ba haka ba? Ni ina jiran in ga ya taho sai na ga ya ƙara tafiya, saboda ka ba shi akasin saƙon da na baka. To wannan shine irin abin da Yahudawa suke yi wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yi zarge su da irin wannan laifin a wajaje da dama a Qur'ani, ba nan ba kaɗai. A wani wajen ya ce fa bima naqadihim mithaqahum.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Allah ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum, saboda yawan warware alƙawuransu, la'annahum, muka tsine musu albarka, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka zamo ke kasassu, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, saboda suna canja zance daga yadda yake. In an ce eh, a madadin su ce eh sai su ce a'a. In an ce a'a, a madadin su ce a'a sai su ce eh. An gane ko? To wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Malaman tafsiri suka ce ko a cikin Yahudawa ba gama garinsu suke wannan ba, malamansu ne suke yi. Domin malami ai shi ya san aya, shi ya san yadda zai murɗa fassararta. Jahili bai ma san ayar ba, ballantana ya murɗa fassararta. Da haka a nan zargi ne Allah yake wa Yahudawa, amma musamman malaman cikinsu. Wannan kuma yana nuna maka tasirin malamai a cikin kowace al'umma. Ko a cikin Yahudawa, waɗanda suka fi kowa laifi na ɓatansu su ne wa malamai. Domin kamar yadda masu Hausa suke faɗa, idan malami ya lalace to shaiɗan ma riƙe masa jaka yake yi, dan ɓarnar da yake a cikin al'umma shaiɗan baya yin irinta. Shi yasa a cikin Yahudawan an yi wani fanɗararren malami wanda Allah ya buga misali da shi. Ubangiji ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina, karanta musu labarin wannan wanda muka yi wa baiwar ayoyinmu, ma'ana malami daga cikin malamai wanda aka taɓa yi a tarihi. Wannan malami an yi shi ne a cikin Banu Isra'ilawa, al'ummar Annabi Musa. Ana ce da shi Bal'am ibn Ba'ura, shine Bahaushe yake cewa malam ɗan Ba'ura. Bal'am ibn Ba'ura malami ne masanin Attaura sosai, amma kuma jagora ne wajen batar da mutane duk da iliminsa. To shine Allah ya ce a gaya wa mutane labarin wannan mutumin don su san halinsa kuma su kiyayi hali irin nasa, kuma su san barna ta malamai idan suka sake hanyar gaskiya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mun ba shi ayoyin mu fansalaka minha, amma sai zame jikinsu daga ayoyin, ya zame jikinsa daga ayoyin, yayi abin da ake kira da Larabci insilaf. Insilaf shine kamar feɗe dabba, a cire jikin daban fatan daban. Ma'ana shi wannan malamin gashi da ilimi, amma idan ka tsaya ka kalle shi ka kalli ilimin, sai kaga ilimin yayi nan shi yayi nan, kwata-kwata iliminsa daban aikinsa daban. Shine abin da Bahaushe yake cewa kai aiki da faɗan malam amma kar kai aiki da aikin malam. To abin da ake nufi a nan, in malamin fanɗararre ne zai iya faɗa maka gaskiya amma kuma shi ya saba mata. To Ubangiji ya ce fansalaka min ha, sai ya zame jikinsa daga ayoyin namu, fa atba'ahu shaytanu, sai shaytan ya bi shi a baya, fa kana min al-ghawi, na ƙarshe sai ya kasance cikin rudaddu masu rudarwa. To anan sai malamai suka ce a madadin a ce sai ya bi shaytan, sai aka ce sai shaytan ya bi shi. Shine abin da Bahaushe yake cewa din in malami ya lalace to shaytan ma sai dai ya bi shi a baya riƙe majaka, saboda barnarsa ta fita shaytan. An yi irin waɗannan da yawa baya a tarihi, ko a Najeriyance ba an yi Mai Tatsina ba. Mai Tatsine menene? Malami ne, amma na me? Na ɓata. Ba ga malamai nan ba cikin 'yan Boko Haram, ba malamai ba ne, ba ayoyi suke ja ba, amma na me? Na su ɓatar da mutane. Ba ga malam gaba gaɗi ba a Kano, Ba malami ba ne, ba za ka ce da shi jahili ba, amma malami ne irin Bal'amu dan Ba'ura. In ba mahaukaci ba, ka ce annabi yana faɗar magana kuma yana zagin kansa, kai kana zagin kanka? Zai yi wannan a kankanin tunani kenan. Ka ce wai hadisan annabi amma kuma suna zagin annabin, zai yi? Yo, ko mahaukaci, ai ba kowane mahaukaci ba ne haukarsa ta kai ya zagi kansa, sai dai ya zagi wani. Ka taɓa ganin mahaukaci yana dukan kirjinsa yana "Na ci ubana"? Sai dai ya kalli wani ya ce "Ka ci ubanka."
Ba da lada.
To ko mahaukaci ya san ba zai zagi kansa ba, amma ka rinka kwatanta manzo Allah da cewa hadisansa suna zagin sa. Ɗayan biyu ne: ko baka san su ba, ko kuma ka sani amma kana da wata mummunan manufa. Dole ne sai an yi ɗayan biyun wannan. Da haka irin waɗannan malamai na ɓata, Ubangiji ya ce a tona asirinsu, a gaya wa mutane sirrinsu da tarihin irinsu. Duniya ta sha ganin makamantansu. Fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawi. Sai Allah ya ce walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun so mu mutunta shi da muka bashi ilimin, sai mu haɗa masa da aiki, domin martaban malami tana cikin aiki da mai ilimi. Duk wanda Allah ya bashi ilimi kuma ya haɗa masa da aiki da ilimin, to ya so ya martaba shi, ya so ya mutunta shi da ilimi. Amma idan Allah ya baka ilimi ya hana ka aiki da shi, to wulaƙanta ka yake so yayi. An gane ko? Kamar mai kuɗi ne, Allah ya baka kuɗi ya sa ma lukudi, to azaba yake so ya ma, domin ka'idar kuɗi in an same su a ji daɗi. Amma kai ka samu kuɗi kana shan wahala, yayi kuɗin lukudi ne, azaba Allah yake so ya maka, domin shi Allah ba irin yadda bai iya azabtar da bawa ba. Yana azabtar da wani da talauci, wani kuma sai azabtar da shi da me? Da kuɗi. In ya so ya mutunta ka, sai ya baka ilimi, sai ya haɗa maka aiki da shi, to ya so ya mutunta ka. Amma in so yake ya wulaƙanta ka, sai ya baka ilimin, sai ya ƙwace aikin, to so yake ya kaskantar da kai. Allah ya tsare mu. To shine Allah ya ce walau shi ina da mun so la rafa'nahu biha. Malamai suka ce takadirin zancen ai walau shi ina rafa'ahu la rafa'nahu biha, da mun so mu ɗaukaka shi da ilimi, to da sai mu bashi aiki da ilimin. Walakinahu, sai dai inda matsalar take, shi akhlada ila al-ardi, ga ilimin amma ya fi son duniya, wata ba hawahu, ya fi son zuciyarsa. To sai Allah ya ce fa masaluhu, misalin malami in ya zama irin haka, ga ilimi ba aiki, to ka masalil kalbi, kamar kare yake zama, karen ma mahaukaci. Domin ko a kare akwai natsatsen kare. Kare mai hankali baya yi wa ubangidansa haushi, sai dai in ya gan shi ya zo yana ɗaga jela, yana fito da harshe alamar sannu da zuwa. Amma in yana so ya rashin mutunci, kare in ka zo sai ya ma haushi. To duk karen da ya koma ya wa wanda ya sani da wanda ma bai sani ba haushi, ya zama mai mahaukacin kare, domin mai hankalin kare ba haka yake ba. To malami idan yake aiki da iliminsa, kamar mahaukacin kare yake zama. Yau ya zagi wancan, gobe ya zagi wancan, jibi ya zagi wancan, da kowa faɗa yake. Kamar misalin shi malam gaba gadi din, yanzu ka je Kano ka tambayi a manyan Kano waye bai zaga ba. Ya zagi gida, ya zagi waje. In ka ce da yan izala yake faɗa, to da yan uwansa ma cikinsu ɗaya, yan ɗariƙa ɗaya, faɗa ake yi. Kai har da wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, ba ma ƴan uba ba. In ka ce wane yana faɗa da ƴan ubansa, ai wannan normal ana yi, faɗan ƴan ubanci sananne ne ko? Amma faɗan uwa ɗaya uba ɗaya, ai ka san akwai hauka ana, ko ba haka ba? Duk da kotu ta faɗa a cikin shari'ar da ake masa, ai kotu ta ce an taɓa kai shi ajiya da Wanau. Masu hankali ake kaiwa ajiya da Wanau? In ka je da Wanau ba siyo hatsi ba, ai ta ɓaci. Da an ce maka ka tafi da Wanau, to me ka je yi? Dan a Dawanau abu biyu muke da shi a Kano manya manya, daga gidan mahaukata sai kasuwar hatsi. To wanne ka je? In dai ba kasuwar hatsi ka je ba, to an san ina ka je. Wannan ba wai faɗa nake, duk masu bibiyan shari'ar ai sun san kotu ta faɗi wannan. Rahoton kotu ya tabbatar da cewa an taɓa kai shi ajiya Dawanau, yana da fayil a Dawanau. To kaga gaskiya ta yi halinta, Allah ya yi gaskiya. Ubangiji ya ce fa matsaluhu ka matsalil kalbi, irin wannan zama suke tamkar kare, karen ma mahaukaci. In tahmil alaihi yalhas, in ka ɗaga masa hannu yayi haushi, aw tatruku yalhas, in baka ɗaga masa hannu ba ma yayi haushi. Sai Allah ya ce zalika matsalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine irin misalin waɗanda suka karyata ayoyinmu, suka yi ilimi suka ki aiki da ilimin su. Faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce karanta musu labari dan su yi tintintini, gaya musu gaskiya dan su fahimce ta, dan kada a rufe su, dan kada su gasa gane ina aka dosa. Sa'a matsalan alqaumul ladina kazzabu bi ayatina. Ubangiji ya ce tir Da misalin mutanen da suka karyata ayoyinmu, malaman da ba sa aiki da ilimin su, wa anfusahum kanu yazlimun, kansu suka cuta. May yahdihillahu fa huwal muhtadi, duk wanda ku Allah ya shirye shine shiryayye, wa may yudlil fa ulaika humul khasirun, wanda ku Allah ya batar to wannan su ne hasararrun bayi, Allah ka tsare mu. Da haka Yahudawa na daga cikin hasarar su ilimi ba aiki, sun sani sun take sani. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. An gane ko? Thumma yuharrifunaha min ba'di ma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna. Da haka suna da ilimi suke wannan. Shi yasa Imamu Mujahid ya ce wannan zargin na malamai ne. Da haka yau wannan ayar ta dukan kai da kai ne, malamai Qur'ani yake wa wa'azi kamar yadda su ma suke wa waɗansu wa'azi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mal ilmu illa bil amal, ilimi bai da amfani in ba za a yi aiki da shi ba. A wani hadisin hatafa ilmu bil amal wa in ajabahu wa illa irtahal. Ilimi da aiki tare suke tafiya, matuƙar suka rabu to ɗayan sai ya gudu. Duk ilimin malami in baya aiki a ra masa lokaci, wata ran sai ka zo ka gan shi ya zama kamar bai sani ba, kamar jahili. Saboda shi tasirin ilimi yana haɗuwa ne in an haɗa shi da me? Aiki. Da aka mu yi ƙoƙari duk abin da muka sani mu rinka kwatanta aiki da shi, sai mu ci albarkacin ilimi, sannan kuma sai ilimin mu ya mana amfani, sai ilimin mu ya zama hujja a gare mu, ba zai zama hujja a kanmu ba. Ubangiji ya ce wa iza laqul ladina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah yana daɗa tona asirin Yahudawa ya ce wa idza laqul ladina amanu, in suka gamu da muminai, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Ma'ana mun yadda da Muhammadu annabin Allah ne, a taura ta faɗa, bayanansa duk suna ciki. Suna faɗar haka don su ƙarfafi muminai kuma don su tsare kansu da kansu kada hukunce-hukuncen musulunci su hau su. Da haka malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana magana ne akan munafukan Yahudawa masu raba kafa, masu raba baki, kamar yadda irinta kuma ta yi magana a can baya, ita kuma tana magana ne akan munafukan da ba na Yahudawa ba. To amma da yake munafurci iri ɗaya ne, ko ba Yahude ne yake yin sa zaka ga kamar ɗaya ce, ko wanda ba Yahude ne yake yi ba zaka ga kamar ɗaya ɗaya ce. Shi yasa a can ma sai Allah ya ce wa iza laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa iza laqul ladzina amanu, su ma in suka game da muminai, su munafukai kenan wanda ba Yahudawa ba, qalu sai su ce da muminan amanna, mun yi imani. To kaga a nan ma Yahudawa wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. To da ka munafurci shine baka tare da mutum amma kuma a zahiri kana nuna masa kana tare da shi. To amma idan ka koma inda baya nan wajen abokin faɗansa, sai kuma shi ma ka nuna shi ma kana tare da shi. To baya taɓa yiwa ya zama kana tare da wane kana tare da wane, kuma alhalin wane da wanan nan sun bambanta, sun raba gari. Dole ko ya zama kana tare da wancan ne ko kuma ka zama kana tare da wancan. A lokacin da kake ƙoƙarin sai ka zama tare da wancan kuma ka zama tare da wancan, kuma wancan da wancan din sun bambanta, to wannan yana nuna kana ƙoƙarin ka samar da wata hanya ta uku, ita ce hanyar raba kafa. Ita ba can ba, ita ba can ba, ita tsaka-tsaki. Shi yasa Allah ya wa munafikai kuɗin goro da faɗar sifarsu da cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Na'am.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai, yukhadi'una Allah, suna ganin wai yaudarar Allah suke, domin suna yaudarar bayinsa. To amma shi Allah baya yaudaruwa, sai dai in ka yaudari bawan Allah to Allah shi zai tare wa bawansa faɗa, sai ya zama kamar shi ka yaudara domin shi zai rama. Sai Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, kuma Allah zai rama. Wa idza qamu ila salati, shi yasa ma in suka tashi sallah, saboda ba su da imani na gaskiya da Allah, qamu kusala, sai su tashi da kasala da nauyin jiki. Yura'una nasa, kullun su sun fi damuwa da abin da mutane za su gani su yabe su, ba su damu ba da Allah ya yaba musu, sun fi son yaban mutane. To shine Allah ya ce muzabzabina baina zalika, yan raba kafa ne tsakankanin haka, tsakanin imani da kafirci. To amma duk da hakan fa la ilaha ula'i wa la ilaha ula, ba sa can ba sa can, domin shi munafiki ba mumini ba ne, kuma shi ba tsantsan kafiri ba ne. In ya gamu da mumini ne sai ya ce ina tare da kai, in ya gamu da kafiri ya ce kai ma ina tare da kai. To kana tare da wa a ciki? A ƙarshe baka tare da kowa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idza laqul ladina amanu, in suka gamu da muminai, qalu amanna, sai su ce mu ma mun yi imani, dan su yaudari mumina. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, amma idan shashin su yake banta da shashi isu isu, qalu, sai su ce in atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, kar ku yadda ku gaya wa muminai irin abin da Allah ya nuna muku ya sanashe ku cikin littafin ku na Attaura, wanda shine sifofin manzo Allah da kuma gaskiyarsa. Domin duk Yahudan da ya game da musulmi ya ce ni fa ina tare da kai, ni ma musulmi ne, kamar cewa yake na fa yadda da annabinka, na yadda da addininka. To kuma cewa na yadda da annabinka, na yadda da addininka, ai kamar ƙaryata kai da kai ne, wanda kuma faɗar hakan shine asalin gaskiya. To amma su ba su faɗa da gaskiyar ba. To shi yasa waɗanda in suka gamu da muminai suke cewa muna tare da ku, in suka dawo gida sai ƴan uwansu su rinka kwaɓar su, da kuke ce musu kuna tare da su, ai kamar kuna tona musu asirin kanku ne, kuna gasgata musu labarin cewa Attaura ta yabi annabinsu, ta gasgata shi, kuma ta ce addininsu shine addinin daidai, kamar haka kuke. To dan me za ku rinka gaya musu abin da Allah ya muku budin sa, ya sanar da ku, ya labarta muku? Atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, ba kwa jin da wannan za su kafa muku hujja da shi a gaban Ubangiji? Idan an je lahira Allah ya ce da Yahuda, me yasa ba ku imani da annabin ƙarshen zamani ba? Za ku ce ai ba wani annabi da ya zo mana, mu ba mu gan shi ba ne, ba mu san shi ba ne. To musulmi za su ce ƙarya suke ya Allah, ai da kansu suka ce mana sun yadda. To yanzu ba kwa tsoron su yi muku haka a gobe kiyama? An gane ko? Liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun, yanzu ku ba ku da hankali? Sai Allah ya ce awala ya'lamuna, shin su Yahudawan ba su san cewa ba anna Allah, shi Allah, ya'lamu ma fis samawati wa ma yusiruna wa ma yu'linun. Allah ya san abin da suke ɓoyewa kuma ya san abin da suke bayyanarwa. Ko da kun ki ku bayyanar da sifofin annabi, ko da kun ki ku bayyanar da gaskiyarsa, ko da kun ki ku bayyanar da gaskiyar addininsa, to ai Allah ya san kun sani, ɓoyewa kuka yi. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce allazina atainahumul kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah madaukakin sarki ce allazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafin at-taura, ya'rifunahu, sun san annabin ƙarshen zamani, sun san addinin ƙarshen zamani, sun san gaskiyar littafin ƙarshen zamani shine Qur'ani. Kama ya'rifuna abna'ahum, sanin da suka yi wa hakan ya ma fi sanin da suka yi wa ƴaƴan da suka haifa a cikin su. Kaga dai ba wanda ya kai uba ko uwa sanin ɗanta. To ba Yahudi ya san manzo Allah sama da yadda ya san ɗansa, in dai ba Yahudan gaskiya ne, in dai masanin attaura ne. Wata rana Sayyidina Umar ya gamu da dattawan Yahudawa, ya tambaye su, ya ce tsakaninku da Allah, Abdullahi dan Salamu ne ma kai, ɗaya daga cikin malaman Yahudawan da ya musulunta, ya ce in gama ka da Allah, Ƙur'ani ya ce kun san annabi kamar yadda kuka san ƴaƴanku, haka ne? Abdullahi dan Salam ya ce wallahi na fi gane Muhammadu sama da yadda nake gane ɗana, saboda shi ya laƙanci attaura, ya santa. Daka duk lungu da sakonta inda ta yi bayanin annabin ƙarshen zamani da addinin ƙarshen zamani ya sani.
Aka ce ya aka yi kafi gane annabin ƙarshen zamani sama da yadda kake gane ɗanka? Ya ce domin mata suna iya yaudaran maza su je su ɗauko cikin da ba na mai gida ba su kawo masa. Wani lokaci ba ka da yadda ka iya ka gane. Domin wani ɗan ko da kwarto ne ya yi wa matarka cikinsa, tun da an samu haɗaka tsakanin maniyyinka da nasa, ɗan sai ya ɗan kwashi wasu kamanni naka. Daka ko ka yi yunƙurin ka ce ba ɗanka ba ne, in ka kalli wannan kamannin sai ka yadda ɗanka ne, to amma kuma a hakika ba ɗan naka ba ne. Ya ce to don haka mace tana iya yaudarar miji, amma shi ku annabin ƙarshen zamani da Allah ya faɗa mana fili ya fito ya mana bayaninsa, ba wani kwana-kwana, ba wani rufa-rufa, da mun gan shi muke gane shi. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa inna fariqan minhum, amma duk da haka wani ɓangare na Yahudawa la yaktumuna alhaqa, su ne malaman, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin sun santa. To shine Allah ya ce awala ya'lamuna, shin yanzu ba su san annallaha, cewa Allah ya'lamu ma yusiruna, ya san abin da suke ɓoyewa ba na gaskiyar, wa ma yu'linun, da kuma wanda suke bayyanarwa, wanda suke ganin zai taimaka musu zan biya ga zuwa ga cimma bukatunsu. Domin Yahudawa yadda suke mu'amalanta annabi da Qur'ani shine duk abin da suka san in sun aikata irin na attaura ba daɗi, to sai su zo wajen annabi su ce to yi mana na Qur'ani. Yanzu kaga a wajen Bayahude idan mutum yayi sata kashe shi ma ake yi. To idan suka san an yi sata a cikinsu, da su karɓi hukuncin kisan kai na Yahudanci nasu na asali, sai su dawo su ce to ai mana na musulunci, ai na musulunci yanke hannu ne. To kaga ai yanke hannu ya ɗan fi me sauƙi sauƙi. To shine inda son zuciyarsu yake, shine inda suka ga hukuncin Qur'ani ya fi sauƙi sai zo su ce to na Qur'anin suke so. To shine Allah subhanahu wataala yake aibanta musu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taura.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah ya ce dan me za su rinka kawo maka ƙara wa indahum at-tauratu, alhalin at-taura tana hannunsu, fiha hukumullahi, ita ma a cikin ta ai hukuncin Allah ne, kuma shi suka ce sun yarda da shi, to sai aiki da shi mana. Sai Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, wallahi wannan ba mu'minai ba ne. Raba kafa a cikin sha'anin addini yana mai da kai tsantsagwaran kafiri, domin musulunci ba raba kafa. Baka cewa na ɗebo daga nan na ɗebo daga can zan haɗa, kawai ko ka bi can ko ka bi can. Udkhulu fi silmi ne kafa, ko ka shiga duka ko ka fita duka. Da haka Yahudawa suna yarda da wasu hukunce-hukuncen na Qur'ani, wasu kuma suna ƙaryatawa, amma duk da haka Allah ya kira su kafirai, ya ce ba mu'minai ba ne ba. Domin afatadma'una an yu'minu, afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun ko amma ta'malun. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.